Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Addu'ar babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh bin Usman akan abubuwan da suke faruwa. Haka zalika kuma a yanzu haka a wani ɓangaren abin da yake faruwa da Adam A. Zango ya zamto sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda a yanzu haka ka san cewa duk wani mutum a masana'antar Kannywood ya san irin yadda aka sako Adamu A. Zango a gaba. Haka zalika kuma a yanzu haka 'yan Nijar sun fito sun ƙaryata maganganun da Aisha Humaira ta fito ta yi akan Adam A. Zango. Haka zalika a yanzu haka za mu saka muku wannan addu'ar da Sheikh Bin Usman ya fito yi ga abubuwan da suke faruwa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.
Ya Allah, gaba ɗayan mu kai mana baiwar shiriya, kuma shiriya mai ƙaƙƙiya mai shiryar da mu zuwa ga hanyar tsira tun daga nan duniya har lahira. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun yi imani ya iyar da saƙo babu abin da ya bari, ya kuma yi gwagwagwa da jihadi wajen tabbatar da wannan gaskiyar har ajali ya kai gare shi alaihi salatu wassalam. Babu wani ilimi da zai kai mu ga tudun mun tsira, ko da fiffikawar tsuntsuwa ne da fiffiken tafaciya ilmantar da mu. Wa nahnu ala zalika min shahidin. Wannan gaisuwa ta ƙara kaiwa ga iyalan gidansu masu tsarki, masu albarka, masu ɗimbin daraja, iyalin da duniya bata taɓa ganin iyalai masu ƙima irinsu ba, da sahabbansa nagartattu, ma'abota riƙon amana, waɗanda suka riƙe amanar wannan risala tun yana raye har lokacin da Allah ya mai da shi zuwa ga rahmata sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan gaisuwa ta ci gaba da bibiya zuwa ga dukkanin waɗanda suka yi riko da wannan hanya mai kakkiya zuwa tashin kiyama. Allahumma amin.
Wannan tunatarwa da babban malamin addinin Musulunci ya yi wato Sheikh bin Usman ta sa mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan irin wasu al'amura da suke faruwa ga Adam A. Zango. Kamar yadda a yanzu haka ga wani cikakken bidiyo shi ma ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda wata mata ta fito ta bayyana wasu abubuwa a dangane da rayuwar Adam A. Zango. Kamar yadda a yanzu haka ya kamata duk wani masoyin Adam A. Zango ya tsaya saurari wannan cikakken bidiyon, domin zai samu hujjar kare Adam A. Zango. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Assalamu alaikum. A gurguje na zo ne zai magana akan batun Adam Zango. Na ga abin da ke faruwa da shi tun shekaran jiya, ina kallo, ina ganin abubuwa duka da ke faruwa da shi. Yanda kuke yin nan, ku 'yan fina-finan Hausa nan, yanda kuke na bai da kyau. Arziki Allah ne, yau in ka samu, gobe babu, duka wurin Ubangiji ne. Zai iya abin da happen da Adam Zango zai iya happen kan kowane ɗayanku. Eh, ba ɗan uwanku ba ne. Me yasa kuke haka? Kuna zagi daga masu zagi shi matsiyaci, menene menene menene. Abin da ya samu Adam Zango zai iya samu, zai iya happen da kowane ɗaya a cikin ku. Kun gane ko? Saboda shi ne kuka yi mishi na ba ku kyauta ba. Wallahi ba ku gyara ba yadda kuka yi ma Adam Zango. Na ga abin tun shekarar da nake kallon kan TikTok, abubuwan da ana ta zagi shi, ana abubuwa na me. Arziki na Allah ne. Allah shi ke ba bawansa kuma shi ke karɓa. Abin da kuke mishin ga, in Allah ya so kuma ya kuma tayar da shi, sai tayar da shi ya musanya miki kan wani hanya inda ya fi na aikin fina-finai. Aikin fina-finai aiki ne? Ai ba aiki ba ne. Sana'a ce? Ai ba sana'a ba ce. Ku roki Allah ya fidda ku cikin wannan sana'a kafin ku mutu. Ku roki Allah ya fidda ku cikin wannan sana'a. Adam Zango, ka ce alhamdulillah ka bar wannan sana'a, ka bar musu wannan sana'a.
Je Allah ya baka wani sana'an da ya fi wannan. Wallahi sai kai ma Allah godiya da haka ya zo happy da kai. Kai ma Allah godiya, Adam Zango, da yanda abin ya zo happy da kai. Ka bar musu aikin fina-finai su ta fama. Eh, ba ku ganin fina-finai a Turai ne ko ta ina? Ba ku gani? Eh, ba ku gani? She ku ƴan Kannywood ku ishe mutane? Eh, ku ishe mutane? Adam Zango, ƙyale su, fita iskan su, zai iya happy da kowa. Kama istighfar. Allah zai maida maka wanda fi wannan. An taba wani lokaci na ji wani wa'azi, aka ce wani annabi ko wani sahabi ne, da yana da kuɗi, shi abin ga zai karye mishi arziki, shi zai ɓata ya komai, ya zai kama istighfar yana yi, nan da nan Allah ya mishi arziki, ya komo mishi da linkin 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 wanda fi wanda da yake da shi. Saboda shi Adam Zango, magana da zan gaya maka kenan, ka kama istighfar kana yi, Allah sai ya musanya maka da wani hanya da yafi wannan. Aikin fina-finai ba aiki ba ne, goma da ka fita ciki, goma da ka fita ciki. Ina maka fatan alheri, Adam Zango. Goma da ka fita ciki, Allah ke son ka. Goma da ka fita ciki, ka gane ko? Goma da ka fita ciki, Allah ke son ka, Adam Zango. Ya kuka ishe shi? Ba dan uwanku ba ne? Wanga ya ce matsiyaci, menene menene. Ku da yau kuke da shi, gobe wallahi wannan abin da ya same shi ya iya happy da kowane dan uwan ɗayan ku. Ba ku taba ce mutum ya arziki ya koma bai da ko dala ba? Ba ku taba ji ba? Ni na taba jin da wai aka ce daga Accra ko ina aka ce ne, wai wani mutum, ba su faɗi sunan shi, wai wani mutum arziki gare shi sosai, mota zai shiga ana buɗe mishi, ko menene ana mishi ne. Lokacin da arzikin ya zo ya faɗi a lokaci guda, har sunan shi suka zo suna kira. Da ba su kira sunan shi, amma yanzu har sunan shi suke kira. Sun ga shi ba ba mai daraja shi. Kuma wannan abu ya samu kowane ne. Saboda shi yasa in kuna da arzikin ne, ya kamata kuna bar ana muku a roƙon Allah, don mutum bai da kyau, mutum bai da kyau. Kun ga mutum ya tashi yana waƙa, yana bi ga can daga sama, shaka ya fall down, ya faɗi. Duka ido ne da maita. In ba ku sani ba, sihiri ne suke yi ma juna. Ido ne da maita da sihiri shine ake ma juna. Kaga mai shi mawaki ya tashi fa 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 fa, daga can shi ayyar da shi kasa. Adam Zango, Allah ya ƙara maka hankuri. Ƙyale su, ka bar musu sana'a. Sana'an banza ne ai wannan sana'a, sana'an banza ne da hofi. Ka ƙyale su su ta yi. Ai suna ganin ƙarshen sana'a, suna gani ƙarshen sana'ansu, suna ganin ƙarshen shi ai. Eh, in ku wasu ne ma bai kamata ku tsaya wai kuna maganan shi ba. Ba dan uwanku ba ne ba, ku da shi ke aikin fina-finan ba. Sana'a ne. Eh, da kun da zagi shi a ce matsiyaci, a ce menene, ku ba matsiyata ba ne. Aikin fina-finai aiki ne. Ku je ku sake sana'a dan Allah. Adam Zango, Allah na son ka ne sa ka fita cikin wanga abu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon wannan baiwar Allah, na san cewa ka ji ta faɗi abubuwa dangane da jarumi Adam A. Zango, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan abubuwan da suke faruwa. Haka zalika muna fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan lamarin. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta, mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.